Wannan magana da malam yayi, su malaman Malikiya sun tafi akan cewa sallah a cikin jam'i ba wajibi ba ne, sunna ne. Sunna ce mai ƙarfi. Hujjarsu a nan shine hadisin Abdullahi dan Umar wadda ke cikin Sahihain, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul jama'ati, manzala ya ce sallar jam'i tafdulu salatal fazzi, tana fifitar sallar mutum shi kadai bi 27 daraja, da daraja 27. Da haka to sai malaman Malikiya suka ce tunda Annabi ya ce sallar jam'i tana fifitan sallar mutumin da ya sallah shi kadai da daraja 27, suka ce to kenan sallar mutum shi kadai ta yi, wanda ya a jam'i ma ta yi, amma kuma falalar wanda ya a jam'i ta fi wanda ya shi kadai da daraja 27. Wanda yasa suka ce ba wajibi ba ne. Inda a ce wajiba ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce sallar wanda ya cikin jam'i ta fi wanda ya sallah shi kaɗai ba, sai dai ya ce wanda ya sallah a cikin jam'i, sai ya nuna ma kenan wanda ya sallah shi kaɗai mai laifi ne. Amma tun da yana cewa sallaka ta yi, amma wanda ya a jam'i ya fi ka falala da daraja 27, yake da kenan shi sallah a jam'in sunna ne ba wajibi ba. Wanda ce hujjar ta fari. Hujja ta biyu, akwai rar Abi Huraira, ita ma tana cikin Sahihain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul jama'ati, yin sallah a cikin jam'i, afdalu min salati ahadikum wahdahu, tana fifitan sallar ɗayan ku in yi sallah shi kadai bi 25 daraja, da daraja 25. Nan ma kaga sai manzo Allah ya ce sallar jam'i tana da fifiko akan wanda yayi sallah shi kadai da daraja da lada 25, da kaso 25. Wanda kenan sallah shi kaɗan ta yi, amma falalar wanda ya cikin jam'i ya fi ka da kaso 25, ya fi ka da falala 27. An gane? Har suke cewa inda a ce mai sallah shi kaɗai sallah shi bata yi ba, manzon Allah ba zai ce wanda ya sallah a cikin jam'i ya fi wanda ya sallah shi kaɗai ba. Inda a ce sallah sa manzon Allah ba zai nuna fifikon sallah a cikin jam'in ba. Sannan kuma da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai yi wanda ya sallah shi kaɗai mai laifi ne, ba ma magana a ce wani ya fi shi lada ba ne, shi ba mai laifi ne. Amma a nan ruwaye guda biyun nan suna nuna fifikon lada ne tsakaninsa da mai sallah shi kaɗai. Wanda ya sallah a jam'i ya fi wanda ya sallah shi kaɗai ne yawan lada, ba a ce mai laifi ba ne. Sannan akwai riwayar da ke cikin Bukhari daga Abi Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in azama nasi ajran fi salati, manzo Allah ya ce mutumin da ya fi kowa lada abin da ya shafi sallah, ab'aduhum ilaiha mamshan, manzo Allah ya ce wanda gidansa ya fi nisa daga masallaci. Da haka wanda ya taku 150 ya fi mai taku 100 lada, wanda ya taku 200 ya fi mai taku 150 lada. Gwargwadon yawan takunka, gwargwadon yawan ladanka. Wallazi yantaziru salata, manzo Allah sai ce wanda yake jiran sallah hatta yusalliha, har sai ya sallace ta, yayi ya zo masallaci lokacin sallah bai yi ba, yayi nafilarsa, ya zo yana jiran limami. Manzo Allah yake cewa har yana jira ya salla ma al-imami, tare da limamin sa, fi jama'atin, a cikin jam'i, azamu ajran. Annabi ya ce to ya fi yawan lada mimman yusalliha, sama da wanda yake sallatansa shi kadai, ita kadai a gida kenan, thumma yanamu, sannan yayi bacci. Anan ma manzo Allah sai ce wanda yake zuwa masallaci yayi nafila, ya jira liman, liman ya zo a yi sallah, to ya fi lada sama da wanda zai sallah shi kadai a gida ya bacci. Kaga wannan ma ina maka kenan zuwa sallar da yinta a cikin jam'i, Malikiya suka ɗauki wannan suka ce sunna ce, inda wajibi ne mazalla ba zai na fifiko tsakaninka ba da wanda ya sallah a cikin jam'i.
Akwai riwayar Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul rajuli ma'a rajuli, sallar mutum shi kadai tare da wani mutum kuma bayan shi, wato sallar mutum tare da wani bayan shi, kenan mu bi mi sallah ni da kai, sallar mutum tare da wani azka min salatihi wahdahu. Manzo ce ta fi tsafta, ta fi tsarki akan wanda ya sallah shi kadai. Idan kuka yi sallah ku biyu, sallar ku ta fi tsarki, ta fi tsafta akan ni da ni kadai. Wa salatuhu ma'a rajulain, sallan mutum shi da mutum biyu sun zama su uku, azka min salatihi ma'a rajuli. Manzo ya ce a nan kuma ta fi tsafta sama da mutum ɗaya da sallah tare da wani. Kenan mutum uku, jam'in mutum uku ya fi tsafta akan jam'in mutum biyu. Wa ma kana akthara min fa huwa habba ila Allah, habbu ila Allah azza wa jal. Manzala ya ce gwargwadon yawan mutane kuma to gwargwadon abin da Allah ya fi so. Duk abin da ya ƙaru to soyayyar Allah tana ƙaruwa akan wannan jama'ar. Idan ku 10 ne kun fi ku 9 soyuwa a wajen Allah. Idan ku 100 ne to kun fi 90 soyuwa a wajen Allah. Iya yawan ku iya samun ku ga soyayyar Allah.